Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 13. Salma ta ce, "Haba momi, wannan mahaukacin me zai ruɗa shi?" Oyiza ta harare ta. Shi dutse ne ba mutum ba, mahaukata ma ai suna da feelings. Tunda akwai zuciya a ƙirjinsu. Da haka na hore ki da keɓewa da shi, bare har ta yi saurin dafe kanta ta ce, "Ba na ma fata, don haka har abada." Salma ta ce, "Har abada me?" Oyiza ta ja ta suka fice, ta ce, "Mu je ɗaki in faɗa miki." Suna fita Afiya ta fashe da kuka tana kiran sunan Jabir. Kuka take yi sosai har sai da jiri ya fara ɗibanta. Sannan ta zauna a bakin gado. Sai da ta gama tunanen-tunanenta sannan ta miƙe. A zuciyarta tana fatan Allah ya sa yawan aikin da suka saka ta ya kashe ta sai ta huta. Drawer da ke ɗakin ta buɗe za ta saka akwatinta. Ta ga kaya masu tarin yawa wa'inda ba ɗinkakku ba, har da na bacci. Ta cire hijab ɗinta ta shiga bayin da yake ɗakin. Ta yi wanka ta fito tana tsane kanta da towel. Tsawar da aka saki ta daidai da buɗewar ƙofar. Da sauri ta waigo tana kallon shi yana kokawa da makullin ƙofar. Alamun yana sauri ya rufe ta dan kar wani ya gan shi. Kallon shi Afiya ta tsaya yi har ya rufe ƙofar, ya waigo yana mata murmushi. Ta kau da kanta ta janyo hijabin da ta sa, ta zauna a gefen gado. Ya ƙaraso yana kaɗa kanshi yana dariya. Ya tsuguna a gabanta, ya ɗora hannun shi kan nata. Ya ce, "Babi, yau kin dawo gidanmu ko?" Ta juyar da kanta gefe. Ya taso ya zauna kusa da ita. Ya yi narai narai da ido ya ce, "Abokina ya faɗa min kullum kina kuka da daddare. Me yasa kike kuka?" Afiya da idon ta ya ciko da ƙwalla ta kasa ce mishi komai, sai kallon shi da take yi. Hannu ya sa ya share hawayen da ya ɗigo a idon shi. Ya ce, "Ki mayar da hawayen nan dan Allah. Kar ki kuka, abokina zai ce ni na saka ki kuka idan ya zo." Afiya ta ƙara fashewa da kuka. A zuciyarta tana mai tausayawa ranar da Afan zai san Jabir ya bar duniya. Kukan shi ma ya fara yi kamar ƙaramin yaro, yana share mata hawaye. Wata tsawa aka sake saki mai firgitarwa, kamar za ta rusa gidan saboda ƙararta. Da sauri Afan ya shige jikinta yana ƙanƙame ta haɗi da rintse idon shi. Wani abu mai wuyar faɗuwa ya ji ya tsarga mishi cikin ƙwaƙwalwarsa. Wani irin shauƙi yake ji a can cikin jikinsa. Shi kanshi ya kasa fassara yanayin da yake ciki a wannan lokacin. Afiya ta fara tura shi tana ƙoƙarin miƙewa ta sa kaya. Ya ƙara ƙanƙame ta, don baya so ya daina jin abin da yake ji. Kallon fuskar shi ta yi a hankali ta ga idanunsa a limshe yana fitar da wani irin numfashi. Ya ba ta tausayi sosai, saboda yadda ya koma cikakken mutum a haka, kafin an jima ya birkice ya koma taɓaɓɓe. A hankali ya buɗe idanunsa da ya fara canza kala, ya sauke su akan nata. Da sauri ta ce, "Don Allah ka sake ni in sa kaya, bacci nake ji." Ya sake ta. Cikin muryar lafiyayyen mutum ta ji ya ce, "Mu je in taya ki sawa." Cikin mamaki ta zaro manyan idanuwanta tana kallon shi. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye yana buɗe drawer ya ɗauko wani ƙaton night gown ya miƙa mata. Kasa karɓa ta tana mishi kallon mamaki. Ya ajiye riga a jikinta, ya hura iska a cikin idonta, ya ce, "Ko ni zan saka miki da kaina." Ta yi saurin kau da kanta ta ɗauki rigar ta faɗa bayi, tana tunanin canzawa shi lokaci guda. Tsaye ta same shi gaban madubi yana zana kanshi yana dariya. Ta madubin ya hango ta, ya juyo da sauri ya janyo ta, ya ce, "Zo ki ga ina drawing mutum a madubi, tsaya a nan ki gani." Afiya ta girgiza kanta, ta ce, "Bacci nake ji." Ya girgiza kai a shagwabe, "Ni sai kin tsaya." Afiya ta haɗe rai ta juya ta wuce kan gado, ta kwanta. Zama ya akan kujerar dressing mirror yana kumbure-kumbure, yana ƙunƙuni, shi a dole an mishi laifi. Ko kallon shi bata yi ba ta yi kwanciyarta, ta shige bargo tana karanto addu'o'i. Muryar shi ta ji saitin kunnenta yana faɗin, "Ni ko? Ni ko?" Ya faɗi haka ya fi so 10. Afiya ta yi tsaki ta yaye bargon za ta fara masifa. Hawayen da ta gani kwance akan kuncinsa ya hana ta. Ta kalle shi murya a tausashe. Ta ce, "Me na yi maka kake kuka?" Ya kwanta kan cinya ta ce, "Ba ke ce kika ki tsayawa in yi drawing ɗinki ba, kuma kika tafi kika bani baki bani haƙuri ba. Sai na faɗa wa abokina in ce babi ɗin shi ta daina min kirki yanzu." Afiya ta kai hannu ta share mishi hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, gobe zan tsaya amma yanzu bacci nake ji." Afan ya ɗago kanshi ya kalle ta cikin ido. Ya ce, "Ni bana jin bacci, za ki rarrashe ni in yi bacci?" Afiya ta dafe kanta, ƙwalla na cika idanunta. A zuciyarta ta ce, "Ni kuma ƙaddara ta kenan." Kwanciya ta yi ba tare da ta bashi amsa ba. Tana hawaye tana hango da yanzu tana can gidan masoyinta abin ƙaunarta Jabir. Hawa gadon Afan ya kwantar da kanshi a bayanta. Dan ta fashe da wani irin kuka da ya sa shi sauran kankame ta yana rarrashinta. Rantse idanunsa yana sake jin abin da yake ji ɗazu. A hankali kwakwalwar shi ta fara ɗaukar caji. Ya shiga shinshina jikinta yana limshe idanu. Ya ƙara matse ta sosai lokacin da hannunsa ya sauka akan ƙirjinta. Take saki ajiyar zuciya na wani irin nishi. Cire hannunsa ta fara ƙoƙarin yi, ta kasa saboda irin riƙon da ya mata.
Ya fa minti 5 a haka yana sauke ajiyar zuciya yana sauraron kukanta da yake jinsa kamar waƙa a wannan lokacin. Murginowa ya ɗago fuskarta, idanta a rufe, ya fara share mata hawaye haɗi da bata haƙuri. Bata buɗe idon ba, bata kuma tsayar da hawayen ba. Haka ya kwanto ya haɗa fuskar shi da tata, ya fara gogewa a hankali. Cikin kuka ta buɗe baki za ta fara masifa, ya yi saurin tura bakinsa cikin nata. Duk da ta so fitar da bakinsa ta kasa, saboda sam ya hana ta wannan damar. Wani irin rikitaccen al'amari ta dinga gani a tare da shi, wanda ta san ba shi da isasshen lafiyar ƙwaƙwalwa. Shi kuwa Afan san baya cikin hayyacinsa bare ya tantance tsakanin duniyar mahaukata ko ta lafiyayyu yake. Babu inda baya rawa a jikinsa. Gani yake yi kamar duk cikin wasa yake abin da yake yi. Sami ya kasa tsayawa da wannan wasan saboda ba ƙananan abubuwa yake ji na shauƙi a cikin jikinsa ba. A wannan lokacin duk iya ƙoƙarinta na ture shi, haɗi da kukan da Afiya take yi, bai sa ya daina ba, sai ma ya shiga yin wasu abubuwa na daban. Dan a yadda yake jin shi, idan har ya daina wannan wasan da yake yi, to tabbas zai iya rasa ran shi. Wani irin kuka Afiya take yi na takaici da bakar azaba, tana kiran sunan Jabir, dan abubuwan da Afan yake mata sun zarce tunaninta. Ni kaina da nake ɗauko rahoton sai da na tsorata, na yi fitar da babu shiri, har da bige kafata saboda sauri, dan Afan ya matuƙar tsorata ni. Yadda ya dinga sarrafa Afiya kamar cikakken mai hankali. A bakin ƙofar na tsaya ina jiyo muku kukan Afiya wanda take yin shi kamar ana yanka ta. Sai ƙarar ruwan sama da yake ƙara tsugewa kamar da bakin ƙwarya. Bakin ƙofar ɗakin na yi, na juya gurin da nake jiyo magana ƙasa-ƙasa. A hankali na ƙarasa side ɗin Momi, wacce ta fito daga ɗakin Alhaji Bashir. Tsaye na same ta a bakin ƙofar ɗakin da ta bawa Afan, tana magana ita kaɗai tana faɗin, "Ina yaron nan ya shiga? Kada yaron nan gurin yarinyar nan ya tafi." Ta yi kwafa cikin ɓacin rai, ta kama hanyar side ɗin Afan. Murya Alhaji Bashir ta ji da ƙarfi yana faɗin, "Ina tea ɗin yake ne, Safiya?" Sai a sanar ta tuno da abin da ya fito da ita daga ɗakin, har ta ga ƙofar Afan a buɗe. Hanyar kicin ta nufa cikin gaggawa ta haɗo mishi tea ɗin ta koma ɗakin ta miƙa mishi. Ya dafe kan shi ya ce, "Ina maganin?" Da sauri ta ce, "Ba kai ka ajiye shi ba?" Ya yi tsaki, "Na manta inda na ajiye shi. Duba min ko cikin durowa ne ko kan madubi." Cikin ɓacin rai Oyiza ta fara duba maganin. Da ƙyar ta gano shi a durowar gefen gadon shi, ta miƙa mishi da sauri. Ya kalle ta ya ce, "Yau ko ɓallo min maganin ba za a yi ba ne?" Ta amsa ta ɓaɓɓallo mishi ta miƙa masa ta hanyar ƙofa. Alhaji Bashir ce, "Wai ina zaki je ne haka kike ta sauri?" Ta juyo ta ce, "Na manta ban bawa Afan maganinsa ba." Ya murmushi ce, "Kar ki damu. Ɗazu da kuna gurin amarya na shiga na bashi." Oyiza ta ce, "Ka tabbatar daidai ka bashi?" Alhaji Bashir ya ce, "Ƙwarai kuwa, dawo ki min tausa." Oyiza ta dawo ranta a ɓace, ta fara mishi tausa. Tana tunanin abin da ya kai Afan ɗakin da aka kai amarya. Wasu irin tunaninnika ta dinga yi, don ta san illa keɓantuwar mace da namiji a guri. Wani irin ihu ta duro daga gado, tana faɗin, "Alhaji, na ɗora ruwan zafin tea a gas, na manta ban kashe ba." Sakkowa ya jiki na rawa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in je in duba." Da sauri ta ce, "Ko ma ka kwanta Alhaji, ka riga ka sha magani." Ya nufa hanyar ƙofar ya ce, "Ba wani magani, ai gara in je in duba, kar ki je wani abin ya same ki." Ta dafe kanta lokacin da ya fita tana sake tunanin hanyar da za ta bi. Waya ta ɗauko da sauri ta shiga kiran Salma. Number busy aka dinga sa mata, ta yi tsaki ta kira Farida ta ji ta a kashe. Ta yi wurgi da waya tana faɗin, "Wa'annan taɓaɓɓun kuma wayar su ta ƙi shiga. Yanzu ni ya zan yi?" Murya Alhaji Bashir ta ji a kanta, ya ce, "Safiya, kin tsorata ni wallahi, gas a kashe yake." Ta dafe kanta ta ce, "Lalle tsufa ya fara zuwa min. Sai na ga kamar ban kashe ba." Yayi murmushi ya zauna haɗi da rungume ta. Ya ce, "Baki ma kunna ba, a flask kika ɗibi ruwan." Ta ce, "Haka ne, shaf na manta ne wallahi." Nan Alhaji Bashir ya shiga faranta ran shi a jikin Oyiza. Ta kuwa saki jikinta suka shiga faranta ran juna, duk da bata so hakan ba. Asubar faru Oyiza ta farka a gigice sakamakon mafarkin da ta yi. Ko wanka bata yi ba ta fita ta yi ɗakin Afan. Buga ƙofar take yi kamar za ta ɓalla ta tana kiran sunan shi. Cikin bacci Afiya ta ji bugun ƙofar, ta miƙe a hankali ta fara ture Afan da ya ci kwikwiye ta, hawaye kwance a gefen idon shi. Ƙara matse jikin shi da nata yana shashshekar kuka haɗi da ajiyar zuciya. Ba ƙaramin tausayi ya bata ba, duk da ita ma abar tausayin ce saboda irin azabar da ta sha. Bugun da Momi ke yi wa ƙofar ya ƙaru. Muryarta ta cika cikin gidan tana masifa tana faɗin, "Idan Afan ba zai buɗe ƙofar ba, dan uwarki da ubanki ke ba za ki buɗe ba?" Afiya ta fara ƙoƙarin yi mishi dabara. Ta cire hannun shi ta ɗan tura mishi fulo a gurin. Ta ɗora hannun kan fulo ta ja bargo ta rufa mishi. Hijab ɗinta ta ja tana tafiya da ƙyar ta ƙarasa ƙofar ɗakin da Oyiza take ta jijjiga ta kamar za ta ɓalla ta. Ta murɗa ƙofar ta ja ta tsaya. Oyiza ta hankaɗo ƙofar da ƙarfi har sai da ta same ta. Ta kalli Afiya da ke tsaye daga sama har ƙasa tana hararta. Ta janyo hijab ɗinta da ƙarfi, ta yi wurgi da shi tana bin dukkan ilahirin jikinta da kallo. Cikin fushi ta ce, "A ina kika kwana?" Afiya baki na rawa ta ce, A A sambatan Afa ne katse ta, yana kiran sunanta, yana faɗin wasu kalmomi na shauƙi haɗi da matse fulo a jikinsa. Oyiza ta yi saurin kallon inda yake, ta ƙarasa ta cire bargon da Afiya ta rufa mishi. Wani irin ihu ta saki haɗi da mayar da bargon, ta ce, "Na shiga uku. Me kika yi mishi naga babu kaya a jikin shi?" Afiya ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawa yana tsere a cikin idanunta. Cikin hasala ta shaƙo ta ce, "Yau sai kin faɗa min abin da kika yi mishi. Yaudarar mahaukacin nan kika yi mishi fyaɗe ko me?" Afiya ta ƙara sautin kukanta ta ce, "Wallahi babu abin da na yi mishi." Oyiza ta tsinke ta da mari ta ce, "Ƙarya kike don uwarki. Gashi nan babu wando a jikinsa, ke ma kuma kalli yadda kike, kin kasa tsayuwa da kyau." Afiya ta kasa magana sai kuka kawai take yi. Nan Momi ta ci gaba da magana cikin ficewar hayyaci tana dukan Afiya. Yawan Afiya ne ya tada Afan daga bacci. Ya miƙe da sauri. Ganin Oyiza na dukanta bai bi ta kan wando ba. Ya duro daga kan gadon, ya sa dukan ƙarfinsa ya tura ta ta faɗi ƙasa. Ya ɗago Afiya ya ce, "Yi haƙuri babi, me kika yi mata?" Ta rintse idanunta da sauri ta ɗauko wando ta miƙa mishi, ya karɓa ya fara sawa. Oyiza na wuci ta miƙe ta ƙaraso gurin shi, ta ko ɗauke shi da mari har sau biyu. Ta ce, "Don ubanka ni zaka ture saboda wannan kodaddiyar matar?" Afan ya riƙe kuncin shi ya kumburo baki yana hawaye. Ya ce, "Mommy, ni kika mara? Zan maka abin da ya fi mari ma in har ka ce zaka fara bijire min." Ta kalli Afiya, Afan bai taɓa min musu ba, bai taɓa ɓata min rai ba. Kullum yana kafa kafa da ni, amma gashi daga zuwanki har ya fara ture ni na faɗi ƙasa. Yau sai na miki dukan tashin hankali in ga uban da ya tsaya miki. Da sauri Afan ya shiga tsakiya yana kuka, ya ce, "Mommy, ni ki da ke ni, dan Allah ki ƙyale ta. Ni fa na ji mata ciwo." Oyiza bata bi ta kanshi ba, ta hankaɗe shi gefe, ta yi kan Afiya da ke ja da baya da ƙyar. Tana can mata ɗarga hannu za ta fara dukanta. Alhaji Bashir ya shigo da sauri, ya ce, "Lafiya, me ke faruwa a nan?" Da gudu Afan ya gurin Daddy yana kuka ya ce, "Mommy ce za ta daki babi na, Daddy. Dan Allah ka hana ta, ba ta da lafiya. Jiya muna wasa na ji mata ciwo a." Alhaji Bashir ya saurin toshe bakinsa ya ce, "Ya isa haka." Oyiza ta ƙirƙiro dariya ta sauke hannunta kan Afiya tana shafawa. Ta ce, "Wa ya ce maka dukan ta zan yi?" "Alhaji, yarinyar nan ta ji ciwo sosai. Shi ne nake so in taimaka mata ta shiga bayi ta tsaftace jikinta. Shi kuma ya kama kuka wai ya ɗauka dukanta nake yi." Cikin mamaki Alhaji Bashir ya ce, "Sannu Afiya. Tashi ki shiga bayin, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Kin ga yanayinsa, komai baya yin sa cikin hankali." Afiya ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Dan Allah ka kai ni gurin Hajja." Alhaji Bashir ya ce, "Ki yi haƙuri, zan je in kira miki ita idan gari ya waye, kin ji? Yanzu tashi ki je momin ku ta taya kiki wanka." Afiya ta yi saurin girgiza kanta ta ce, "Wallahi zan iya." Alhaji Bashir ya ce, "To Safiya, zo mu je ki haɗo mata abinci." Ya tura ƙiyar Afan da ke kallon Afiya, shi ma yana kukan. Toilet Afiya ta shige da sauri ta sa key. Da sarkar ruwan zafi ta shiga ta zauna, tana kuka sosai, tana kiran Hajja da Jabir. Sai da tafi minti 30 a bayan sannan ta fito, a zuciya tana tunano ko yanzu waye zai sa Afan ya wankan tsarki? Ta ɗaga kafaɗarta, ta sa wa ɗakin key, ta yi sallah, ta yi addu'o'inta, sannan ta hau kan gado ta kwanta, tana tuno al'amuran da suka kasance tsakaninta da taɓaɓɓen mijinta. Alhaji Bashir kuwa bayan ya ji ya ɗauko Hajja ya kai ta har ɗakin Afiya da kanshi. Ya fito waje yana mamakin al'amarin da ya kasance tsakanin mahaukacin ɗanshi da matar shi. Shi dama mahaukaci wanda yake da matsala a kwakwalwar shi yana iya saduwa da mace, ko dai ita Afiya ce ta sadu da shi? Tambayoyi marasa amsa ya dinga yi wa kansa, sai daga ƙarshe ya samo mafitar, ya je gurin Dr. Musa ya tambaye shi yadda abin yake. A can gida kuwa Afiya na kwance akan cinyar Hajja, tana kuka sosai, tana faɗa mata abin da ya faru tsakaninta da Afan da su Oyiza. A hankali ta ɗago kanta ta ce, "Hajja, ni tsoro Afan ɗin nan yake bani wallahi. Sai ya yi magana kamar mai hankali, sai kuma ya juye mahaukaci. Sannan Hajja, mahaukaci ma na iya yin abin da ya mun?" Hajja ta share hawayenta ta ce, "Zai iya, Afiya. Tunda yana da dukkan halittar da muke da shi, kwakwalwarsa ce kawai ta samu matsala." Afiya ta koma ta kwanta. Ta ce, "To Hajja, ya zan yi wanka yayi sallah?" Hajja ta ce, "Wannan kam shine ban sani ba. Tashi mu yi magana, kuma ki share wannan hawayen, ki saurare ni sosai." Afiya ta miƙe zaune tana share hawayenta. Ta ce, "Ina jin ki, Hajja." Hajja ta kalle ta sosai. "Afiya, kuka yanzu ba naki ba ne. Daga yadda kika bani labarin abin da Safiya ta yi muku, ke da Afan, na ɗago wasu abubuwa da ke yarinta za ta hana ki hangowa. Tabbas rayuwar yaron nan tana cikin hatsarin da ba shi da mataimaki sai Allah, sai kuma ke da Allah ya bashi a matsayin garkuwa. Hajara, yau na kira ki da ainihin sunanki saboda ina son in ƙarfafa miki gwiwa. Dan na ga kin shagwaba kanki da sunan da Jabir da shagwaba ki da shi. Dole ki amfani da damar da Allah ya baki gurin ganin kin kwato wa yaron nan yancinsa. Dole ki sa shi a hanya, ki dinga nuna mishi hanyoyi masu kyau da marasa kyau. Dole ko yaya ne ki fara koya wa kanki son shi. Dan son shi ba shi zai sa ki manta da Jabir ba. Dole duk inda ya saka kafa shi ke ma ki saka taki. Saboda ku yi shakuwa da duk abin da kika ce masa yayi, zai yi babu musu.
Sannan addu'a. Dole ki jajirce, ki yawaita addu'a don ita ce makaminki a yanzu. Dole kuma ki yi haƙuri da duk abin da zai yi miki, saboda mai haƙuri shi ke da nasara a koda yaushe. Kina ji na ko? Afiya ta gyaɗa kanta ta ce, "Ina jin ki, Hajja." Kafin Hajja ta buɗe baki ta sake wata magana, suka ji an tokari ƙofar ɗakin da ƙafa. Da sauri Afiya ta ɗago kanta tana gyara ɗan kwalin kanta. Hajja ta kalli Oyiza da ke masa kallon raini. Ta ce, "Ina kwana, Safiya?" Oyiza ta kimtse fuska ta ce, "Ban ma haɗu da shi a hanya ba." Hajja ta kau da kanta. Salma ta ƙaraso ta ce da Afiya, "Ke, kin san ƙarfe nawa yanzu?" Afiya ta ce, "A'a." Salma ta ce, "Don ubanki jiya mai momi ta ce miki?" Oyiza ta ce, "Ai ta manta da abin da na ce mata, tunda ta kau da budurcinta a gurin taɓaɓɓe." Salma ta ce, "Lallai na ga alama momi." Ta kalli Afiya, "Wallahi kafin 11 ki tabbatar kin kammala komai a gidan nan. In ba haka ba, na rantse da Allah sai jikinki yayi mugun tsami." Oyiza ta ce, "Ai ni ba ni da bakin magana, ki ji da ita. Da in har na ce zan sauke fushina a kanta, to wallahi da ƙyar zan batta da rai. Ai da ma momi bai kamata ki dinga kula ta ba, mun ishe ta, dan ta san babu sa'anta a gidan nan. Ko shi garan mijin nata bai isa ya hana mu yin komai a kanta ba." Afiya ta miƙe da ƙyar ta ce da Hajja tana zuwa. Hajja ta miƙe tana faɗin, "Mu je in taya ki." "Haba Hajja, yanzu zan gama in dawo." Hajja ta mai da ƙwallon idanunta tana faɗin, "To Afiya." Hijab ɗinta ta ɗauka ta bi gefensu ta wuce, ta ba su zai suna ta habaici suna zaginta. Kicin ta shiga ta tarar da shi kaca-kaca, nan ta shiga gyaran shi, ta haɗe kayan wanke-wanke, ta yi, ta gyara ko ina, ta yi mopping. Tana gama ta ji muryar Farida a bayanta. Da sauri ta waiga ta kalle ta ta ce, "Na'am, me kika ce?" Farida ta harare ta ta ce, "An ce ki ɗora rice and stew for lunch. Akwai komai na amfani. Ki duba za ki gani, sannan ki haɗa min da coleslaw. Salma kuma ta ce ki soya mata plantain ki kawo mata yanzu." Afiya ta gyaɗa kanta ta wuce store ɗin. Ta hango kayan abinci. Sai da ta ɗora farar shinkafa sannan ta ɓare plantain, ta ɗora shi akan wuta ta soya. Ba ƙaramin wulaƙanci Salma ta yi mata ba da ta kai mata plantain ɗin. Ko kallon su ba ta yi ba, ta juya ta koma kicin ɗin ta ci gaba da aikinta. Sai 12 saura ta gama komai, ta gyara ko ina, sannan ta wuce falo da niyyar gyarawa. Zaune ta same shi a falon yana buga game yana ihu shi kaɗai. Bata kalle shi ba ta fara gyaran cikin falon. Motsinta da ya ji ya sa ya waigo ya kura mata ido yana dariya. San bata lura ya ganta ba, tana can tana kakkaɓe kujeru. Rungume ta ta ji an yi ta baya yana faɗin, "Ye, na ganta." Afiya ta ce, "Dan Allah ka sake ni ne aiki na kaji." Ya sake ta ya zagayo yana kallon ta. Ya ce, "Har yanzu fushi kike yi da ni?" Ta ɗauki remote ta kai shi mazauninsa ba tare da ta kalle shi ba. Binta ya a baya ce, "Ki haƙuri, ni ban san zaki ji dan san Annabi ka ƙyale ni. Ka je ka ci gaba da game ɗinka. Haba." Ta faɗa da ƙarfi rai a ɓace. Hanyar waje ya kanshi a ƙasa kamar zai yi kuka. Ta bi shi da kallo har ya fita, sannan ta ja tsaki a hankali ta ci gaba da aikinta cikin kwanciyar hankali, dan har ta gama bai dawo ba. Ɗaki ta koma tana haki saboda yunwa da take ji, ta sa maji akan da duma ta idar da sallah. Ta zube a jikinta tana mai da numfashi, ta ce, "Hajja, yunwa nake ji, dan Allah ki samo min wani abinci a gida." Hajja ta shafa addu'a ta ce, "Ke kam duk girkin nan da kika yi baki ci ko kaɗan ba?" Afiya ta ce, "Ba na son abin da za a kira uwata da ubana a zaga." Hajja ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Lalle mutuwar Jabir ta kashe zuciyar yarinyar nan." Ta kalle ta ta ce, "Kin yi daidai, ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Bari in je in kawo miki abinci a gida." Afiya ta amsa da to, tana faɗin bari ta yi sallah kafin ta dawo. Ta wundan bayi ta hango shi zaune ya yi tagumi yana kallon ramin kifi. Da ganin shi kasan baya cikin walwala. Ta yi tsaki ta ci gaba da alwalarta ta fito ta yi sallah. Tunanin maganganun da Hajja ta yi mata ta dinga yi, sannan ta tuno da abin da ta yi mishi ɗazu da kuma ɓacin ran da ta karanta a fuskar shi. Miƙewa ta ta naɗe da duma ta fito tana neman hanyar da za ta bi ta sada ta da gurin kiwon kifin. Da ƙyar ta gano hanyar ta ƙarasa gurin ta zauna. San bai san ta zo gurin ba. Ta waiga gurin ta ga abincinsu, ta ɗiba ta watsa musu. Da sauri Afan ya waigo suka haɗa ido, ya kau da kanshi ya juya mata baya. Da ƙyar ta samu ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri. Ɗazu ba na so ka hana ni yin aiki ne shi yasa." Ya noƙe wuyan shi yana faɗin, "Na ƙi yin haƙurin." Ta kamo hannun shi a hankali ta ce, "Ni ko?" Ya yi murmushi haɗi da fari da ido kamar yana kallon ta. Sannan ya ƙara haɗe rai ya ce, "Eh ɗin." Ta ce, "To juyo ka ga wani abu." Ya kuwa juya yana turo baki ya ce, "Me?" Ta yi murmushi ta ce, "Fushin fuskar ka zan nuna maka." Ta nuna bakin shi da hannu. Ta ce, "Ka ga yadda bakin ka yayi babba, sannan fuskar ka ta yi ƙatuwa saboda fushi." Ya ƙara turo bakin yana ƙasa da idon sai ya ce, "Ba ke ce kika yi min ihu ba? To ai na ce maka zan daina." Ya yi murmushi kaɗan. "Yaushe za ki daina?" "Yanzun nan." Ya wangale baki ya rungume ta yana dariya sosai. Ya ce, "Yauwa babi na, to tashi mu je can ki taya ni buga ƙwallo."
Ta ce, "A'a, yanzu dai ina son in san ko ka yi wankan tsarki." "Eh, na yi wanka sosai, jikina yana ta kumfa, yana ta kumfa, yana ta kumfa, na koma fari sosai." Ta yi dariya ta ce, "To sallah fa?" Dan ya ɓata fuska ya ce, "Ai ni ba na sallah." Afiya ta kwalalo ido waje ta ce, "La haula, baka sallah, saboda me?" Kafin ya magana suka ji muryar Oyiza a bayansu, tana cewa, "Saboda ubanki bai koya masa ba."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.